Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Bidiyon mu ne zan nuna muku hanyar da za ku bi ku samu daga $3 har zuwa $20. Amma wannan ba sabuwar hanya bane, tsohuwar hanya ce sai dai amma sun yi update mai kyau. A da $2 suke bayarwa ga sabon rijista, amma yanzu ya koma $3. Da zaran kai rijista ka samu wannan $3 for free. Ka biyo ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda ake aiki da app din har ma a cire kuɗin. So amma kafin mu ci da bidiyo, idan ka kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon da zaka samu wannan link mai suna Honeygain. Link kuma na bidiyo na uku, zaka iya kai join na WhatsApp group namu da kuma Telegram group namu domin kake samun update akan lokaci. So kamar da gani ga nan link ɗina kamar haka. So ban kanan link din kamar haka, za ka ga kawo ka wannan home din. So misali za ka ga kawo ka nan gurin, so zai buƙaci za ka ga da yanayin tsare-tsaren su, kawai sai ka zo ka danna akan get ɗin nan. So kana register su baka wannan $3. In har ka bi hanyar da ta dace zaka samu wannan $3. Sai ka danna akan get ɗin nan. Bayan ka danna akan get kamar haka, zaka jira shi kaɗan. So abu na farko abin da ya kamata ka yi shine, so ga wani guri ina ka ce coupon code ko za ka ga yana coupon code. Wannan coupon code din da ka bari, misali za ka ga suna na ya fito a nan gurin, Uzairu. So idan ma bai fito ba dai, za ka ɗau wannan code din da ke jikin screen ɗin nan sai ka sa a gurin. So in har baka sa shi ba, kar ka zo kana damun kanka ma a kan baka samu wannan dala ukun da suke bayarwa ba na welcome bonus, saboda dole sai ka amfani da wannan referral code din zaka samu wannan welcome bonus din da suke bayarwa. Sai ka zo ka sa email naka. So a nan gurin sai ka sa email address naka wanda zaka yi amfani da shi. Nan gurin kuma sai ka sa password, ka dan sa strong password kamar guda takwas da suna babban letter da ƙaramin letter, so da irin ko hash ko star haka, sai ka da nambobi. So kana danna sai ka danna continue with me. Dan kuma da Google ne zaka iya amfani da Google, sai ka zaɓi Google din da kake so ka yi amfani da shi. Ga Google nan misali, muna da wannan, muna da wannan. So bara ni amfani da wannan Google din kamar yadda kuke gani. So sai na continue with Google ɗin nan kamar haka. Bayan na kan continue with Google, so ya nuna min haka. So bara ya buɗe mana mu gani. So za ka ga ya kawo ka nan gurin. So a nan gurin zai buƙaci ka sauke app ɗin, ina ka ce download for Android ɗin nan, kawai sai ka danna akai a domin ka sauke app ɗin kamar haka. So dan kana kan download nan, zai buƙaci ka sauke app ɗin, sai ka danna ina ka ce download anywhere ɗin nan, kai tsaye sai ka download na shi. Ni already ina da app ɗin, so bara mu je mu shiga cikin sa kamar haka. So dan ka sauke app din, sai ka zo ka buɗe Honeygain din kamar haka. So ni ina da app din, ga na shigo cikin Honeygain kamar haka. So bayan ka shigo cikin app din kamar haka, zaka jira ya dan baka wannan permission din, sai ka danna mai allow. So bayan ka danna allow kamar haka, nan gurin sai ka zo ka dan danna ga wasu yan bayanan da ka'idodi da yan wasu dokoki na, sai ka danna ka ce agree to the term of use nan kamar da gani, sai ka dan abun nan. Nan gurin zaka iya kai skipping nashi. So zan dan danna akan skip kamar haka. A nan gurin kuma kasancewar app din yana amfani da background data ne, data da kake kona da shi yake amfani. So a nan gurin sai ka dan rubuta data da kake kona a wata misali, ka dan seta. Nan gurin sai ka dan kunna shi, ka ce set mobile data limit ɗin nan kamar haka. So misali ya danganta da abin da kake ci, zaka musu bayani abin. Misali a wata ɗaya kana kona data kamar haka, misali kamar nawa a wata? Misali zan iya sa 30 gig misali a wata, ya danganta da data da kake kona a wata. So misali idan kana kona kamar 10 gig ko kuma 3 gig haka, sai ka sa 3 gig a gun, kasancewar da yana amfani da background na data ne. So misali ni na zaɓi 30 gig din, amma kai ya danganta da yanayin data kake ci a wata ka kona ta. So sai ka danna akan done bayan ka zaɓa. Bayan ka danna akan done kamar haka, nan gurin sai za ka iya ka danna disable battery optimization ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna kamar haka, so za ka zo ka dan bashi permission shi ma a nan gurin. So misali za mu dan abin da za mu danna kan recommended ɗin nan misali kamar haka. So sai mu koma da kamar haka, sai mu danna akan sign up and claim ɗin nan kamar haka. Ni already na riga na register, kai ma kamar da kai register daga farkon nan haka zaka baka abin nan. So sai ka danna akan sign up and claim ɗin nan a domin ka samu damar claim na wannan dala ukun da suka baka. So sai ka sa email din da ka tabbatar kai register. Idan Google ne, sai ka amfani da Google din da kai. So amma idan da email din da kai register ne, sai ka sa email din da ka je ka buɗe a can gurin. So idan ka sa email din, misali su na yi amfani da wannan email din a nan gurin kamar haka. So ga wani guri ina ga ce redeem promotion code, wanda wannan code din ya zama dole ka amfani da wannan code din da ke gani a jikin screen a domin ka samu damar redeem din wannan code din. Ga wani gurin redeem promotion code, sai ka danna kan shi kamar haka. So bayan ka danna kan shi kamar haka, sai ka zo ka sa wannan promotion code din. Wannan promotion code din da kuke gani a jikin screen, sai ka sa shi, za ka ga ya maka good a nan gurin, za ka ga ya maka good alamun ka abin nan kenan. Sai ka danna akan sign up. Bayan kana akan sign up, za ka ga yayi successful. So ni kasance ina da account, login kawai zan yi nan, na muku misali ne. So ga nan mun login kamar haka. So da an kai amfani da wannan referral code din, a nan gurin za ka ga sun baka $3. So ka kasance mun dan fara amfani da shi kamar da ku gani. So za ku ga sun baka $3 instantly da ran kun yi wannan login, kun yi amfani da referral code ɗin nan. So idan ba ku yi amfani da referral code ba, wannan dala ukun da kuke gani a nan gurin ba za ku same ta ba. So abin da za ka yi ka samu kuɗin da shi ne, ana samun kuɗin ne ta hanyoyi wajen guda huɗu a shi wannan app din. Kamar da gani, ga nan $3 da wani abu nake da shi, amma kai tun da ka fara amfani da shi ba za ka samu sun baka $3 in har kai amfani da wannan referral code din. In kuma ka amfani da shi ba, ba za ka samu wannan dala ukun da suke bayarwa ba. So Game da gani, ga wata zuma tana yawo. Wannan zuma da take yawo tana amfani da background. Idan ka dawo labule kamar haka, so zaka ga wannan Honeygain din a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan gurin. So ma'ana haka yana aiki kenan. Device is sharing din haka yana aiki kenan, yana mana aiki a background kenan. So in kana kona data ka a banza, shi kuma zai ke amfani da wannan datan, yana lissafa maka abin da kake abin kona, shi kuma yana tara maka daloli a nan gurin. So hanyar da zaka bi ka tara daloli, misali zaka ga wannan dala 3n da su baka yanzu, na san da cewa mutane su tambaya, so ya ake cire wannan dala 3n da suke bayarwa? So wannan dala 3n da suka baka, ba za ka iya cire ta ba a wannan lokacin, amma akwai abin da ya kamata ka yi kafin ka kai ga matakin cire. So ka za ku ga anan gurin ga wani a yellow nan yana tafiya. So idan ya kai har ƙarshen nan, misali idan ya kai kamar dala 20, yana kaiwa dala 20, instantly za a baka damar kai cash out na wannan dalolin. So misali ga zan nuna maka hanyar da ya kamata ka bi har ka cire wannan dala. Abu na farko da ya kamata ka yi shine zaka dan jawo sama. Idan ka jawo sama, misali kamar ba zan dan yi refresh kasance network. So idan ka jawo sama kamar haka, zaka danna kan wannan inda aka ce ana iya a tara kuɗi ta hanyar inna Honeygain ɗin nan, akwai kuma Gem Task. Kamar da ga Honeygain, ga kuma Gem Task, ga kuma invite friends. So yanzu zamu ɗau hanya bi ɗaya a bidiyo na gaba, kasancewar bidiyon bana so ne ya yawa. So a bidiyo na gaba sai mu bayani akan hanyoyin da ake ci na Honeygain ɗin nan da kuma Gem Task ɗin nan kamar haka. So ga yanzu zamu ɗauki refer and earn ɗin nan. Zamu ɗau wannan na farkon, refer and earn. Idan ka ɗauki refer and earn ɗin nan kamar haka, so bayan ka ɗauki refer and earn kamar haka, zaka zo kai kwafi na wannan link ne, zaka share nashi WhatsApp group, Telegram group da dai sauran kafafen sada zumunta inda jama'a suke kai musu bayani akan wannan app din. So kamar da kuke gani, misali idan ka gayyato mutum ɗaya, so zaka samu dala 5, amma fa ba yana yin register nan ba za ka samu dala 5 din ba. Misali idan yana amfani da shi, za su dinga baka wani commission kamar irin a ce 10% ko kuma 30% haka. So yana amfani da shi dai har ka cinye wannan dala 5 din a haka. Shi kuma misali idan ka gayyaci mutum, instantly da zaran yayi register sai zai samu wannan dala 3 na register kenan, amma kai kuma baka samu damar ka a baka wannan dala 5 din a nan take ba, sai idan ya kasance yana amfani da shi za a dinga ware wani percent ana ƙara maka. So za ka yi copy na wannan link din, ka yi amfani da shi kai sharing. So sai kuma idan ka tara kuɗin ka, za ka yi cash out nashi. Misali zaka danna, misali zaka yi amfani da irin Trust Wallet. Insha Allah zan yi bidiyo akan yadda ake amfani da shi. Yana cika daga farkon har ƙarshe, za su baka damar kai cash out na kuɗin ka ba tare da wani bata lokaci ba. Za ka yi amfani da irin Trust Wallet. Insha Allah zan yi bidiyo akan yadda ake cire kuɗi. Sannan kuma wajen zuman nan, tabbatar idan ba ta yau, idan ta danna alamun tana bacci, ku danna kanta. So kamar da gani, idan tana yawan nan, shine alamun fa zai dinga tara maka dalolin a haka. Idan wannan zuman tana yawo, so shine alamun app din yana aiki kenan. Idan ka jawo labule ma za ka gan shi a nan gurin. So za ka ga yana maka aiki. So idan baya aiki ma za ka ga ya je na maka aiki a gurin nan. Ku tabbatar wannan zuma tana kunne, tana yawo. Idan ta yi bacci yau ko ku tahe ta sake aiki, ku danna kan zuma kamar haka. Sai ku danna kan zumar, za ku ga ta tashi bacci tana aiki. So ku tabbatar dai tana yawo wannan zuman, shine zai baku damar ku tara dala. Sannan kuma a inviting. So insha Allah zan yi bayani akan yadda ake aiki da Honeygain da kuma Gem Task nan, wannan guda biyu shi ma ana amfani da shi a tara, a amfani da shi wani task ne da ake yi. Insha Allah zan yi bidiyo akan yadda ake cin wannan task din. So idan tambaya, ajiye muna a comment section. Muna godiya da kasance da kai da Uzairu TV Village. Sai da mun haɗe da ku a next.
Let the animal.